Da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. Saboda haka ma'anar da yasa aka yi wannan asibiti shine a rage tafiya ƙasashen waje ko ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa domin neman maganin kansa. To sai da aka yi bincike aka ga duk wata irin kansa da ake samu a Najeriya, to an riga an sa ta a lissafi ga irin na'urorin da za a sayo domin a yi maganin irin wannan kansa ɗin. To kuma kamar yadda muka sani a yanzu, idan an kammala wannan santa ta ciwon kansa, babu wata santa a Najeriya wacce za ta yi girman wannan kansa ɗin wacce muke yi a nan jihar Kano. Saboda haka muna roƙon wannan 'yan kwangila lallai su fito da tsari wanda zai nuna min yaushe za a kammala wannan aiki, domin waɗanda za mu sai na'urorin nan mun riga mun ba su kashi 60 cikin 100 na yin na'urorin da za a kafa a wannan santa, kuma sun rubuto masu cewa sun kammala yin waɗannan na'urori injina, kawai mu suke jira mu ba su gurin da za su zo su sa waɗannan na'urori. To saboda haka ina roƙon wannan 'yan kwangila su yi maza su kammala wannan gini da amincinsa da kuma kamar yadda aka tsara shi, domin nan gaba kaɗan idan Allah ya yarda mu kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ya zo ya ƙaddamar da wannan asibiti na warkar da ciwon kansa. Kamar yadda kuka sani, dama wannan asibiti na kusa mun sa masa sunan Muhammadu Buhari, kuma Muhammadu Buhari ne ya zo ya buɗe shi. To wannan kansa ɗin za a yi gini wanda zai haɗa ta da wannan babban asibiti na Muhammadu Buhari, domin akwai abubuwa wanda za su yi amfani da su gabaki ɗaya. Saboda haka muna roƙon al'umma su ci gaba da ba da haɗin kai domin mu samu yanayi mai kyau yadda za a kammala wannan santa ta warkar da ciwon kansa. To jama'a.